أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Magadan Annabawa. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Haruna Abdulsalam. Allah Ta'ala ya ba malam damar halartowa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka gani, malam yana tare da mu. Da fatan za a kasance tare da mu tun farkon shiri har ƙarshe domin a ji tsaraban da muke ɗauke da shi a wannan sati. To kuma kamar yadda aka saba, insha Allah kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutu, wanda to insha Allah da yake akwai ɗan jinkiri, ba sai mun je hutu ba. Akar makalla, satin da ya gabata, satin karatu kenan, kuna mana bahasi ne akan imani da kafirci a mahangan Alkur'ani da kuma Sunna, wanda har bahasi ya kai inda kuke karatu akan tasirin zunubi akan imanin ɗan adam, wanda muna so a ɗanyi mana hulasa a taƙaice sai a ɗora. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani ne game da abin da ya shahi imani da kafurci kuma a mahanga na Alkur'ani da Sunna. Kuma bayanai daban-daban sun gabata game da abin da ya shahi hakikanin imani, ma'anan imani, sharuɗan shi da dukkan abinan sashen khususiyat na shi imani. Hakanan kuma haddin imani da kuma sharuɗan shi da kasantuwan cewa shi aiki yana musharaka da imani, ko wato aiki yana shiga cikin hakikanin imani, ko yana daga cikin ababen da suke kammala imani ne, yana daga cikin samara cikin imani ne. Hakanan kuma ishara game da abin da ya shahi janibin kafurci, ma'anan shi da kuma haddin shi, wanda kuma a lokaci guda bayan ya bayyana me ma'anan imani, lokaci guda ya zamanto abin da yake kishiyantan shi zai zamanto kenan kafirci ne, shi ma zai zamanto ya bayyana. Mun yi bayanai daban-daban, kuma wannan shi ya kawo mu zuwa ga abin da ya shahi janibin bayanin kamala cikin imani, wato abubuwan da suke kammala imani, da kuma abin da ya shahi hakikanin imani, shi ma mun ishara akan shi, da abin da ya shahi ikhlasi a cikin sha'anin imani. Bahasi ya kawo mai zuwa ga abin da ya shahi tasirin waton aiki a cikin sha'anin imani. Wannan aikin sawa'an ya kasance aiki ne wanda yake da kyawu ko kuma aiki ne wanda ya kasance baya da kyawu, mummunan aiki, zai zamanto kenan waton ayyuka na ta'a suna da tasiri a cikin imani.
A cikin imanin ɗan adam.
Hakanan kuma ayyuka na sabon Allah Subhanahu wa ta'ala suna da tasiri a cikin imani. Kowanne sai dai tasirin shi wanga ijabi ne ɓangaren abin da ya shahi ta'a. Imani kenan zai ƙaru, zai ci gaba kuma zai kai zuwa kamalan shi. Amma wancan ɓangaren na zunubai da kuma sabon Allah Subhanahu wa ta'ala zai zamanto kenan tasirin shi salbi ne, saboda yakan rage imani kuma yakan iya kai shi har zuwa daraja ta sifir, ya zamanto ma ba imanin kwata-kwata, wal billah.
Subhanallah. Na'am.
To kuma nan ne muka ishara game da abin da ya shahi sashen wasu hadisai wanda suka zo daga masumai alaihimussalam, manzo da iyalan gidansa tsarkaka, inda suka yi ishara kan wannan al'amarin.
Alaihimussalam.
Kuma mun san cewa bahasi ya gabata game da abin da ya shahi shi imani yana karɓan ƙari, ma'ana yana karɓan ziyada ko kuma yana karɓan wato nuqsan, wato yakan ƙaruwa kuma yakan tauyewa. To wannan bahasin za ka samu a tsakanin malaman ilmul kalam da kuma aƙida suna da saɓani. Wasu sun ta akan cewa imani baya ƙaruwa kuma bai raguwa.
Akan shi sosai. Mhm.
Amma na'am, kuma wasu kuma mafi yawa, watan kenan ɓangaren Ahlus Sunna da makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, sun ta akan cewa imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa.
Kamar mataki ɗaya ne. Mhm. Na'am.
To kaga kenan duk nan wurin ana samun wannan saɓanin ne janibin ta'arifin imani. Shi menene hakikanin ta'arifin da aka yi ma imani?
Na'am.
Wanda ya ɗauka kan cewa wannan tasdiq wanda yake alƙalbi na zuciya shine kawai imani kenan, bai sa aiki ciki ba.
Na'am. Mhm. Na'am.
Kenan in na'am, amma wanda ya zamanto ya ce gaskatawa ne, misali ya yi ta'arifin imani da cewa gaskatawa ne na zuciya lokaci guda kuma tare da ya zamanto kenan an gwama shi da ya zamanto aiki.
Saboda haka ba zai ƙaru ba. Mhm. Da aiki sosai.
To wannan dole maganan ƙarin imani da kuma raguwan shi zai zamanto ya bijiro.
Yana zai shigo a ciki.
Kuma wannan shine abin da ya sa muke iya ganin hadisai da dama suna goyon bayan wannan ɓangaren makaranta ta Ahlus Sunna da kuma makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, don suna tabbatar da cewa lallai imani yakan karɓan ƙaruwa kuma yakan karɓan raguwa.
Alaihi
To wannan kenan ya nuna mana kenan za mu waiwaya kenan zuwa janibin abin da ya shafi aiki.
Sosai.
Tunda galiban asalin bahasin da muka ishara a kan shi, abin da ya gabata game da abin da ya shafi haɗin kan musulmi da kuma su nisance kafurta junansu ba tare da wani dalili ba, saboda ba wani maslaha wanda zai kama musulunci da musulmi.
Sosai. Dalili sosai. Musulunci sosai. Sosan gaske.
To kuma mun ce illan wannan abin da kuma asbab ɗin shi shine wato wannan kafurta juna da adda kwai ake iya gani a tsakanin wasu daga cikin musulmi.
Mhm.
Yana tasowa ne daga yanda suka fahimci menene imani ko yanda suka fahimci menene musulunci.
Na'am. Sosai.
To kan wannan asasin wani ya zamanto kenan ya yi mummunan ta'arifi ga imani, ya sa abubuwan da ba su ciki, ya hudda abubuwan da a ciki.
Mhm.
To zai zamanto kenan duk wanda bai yi imani da wannan ta'arifin ba, duk wanda wato wannan ta'arifin nashi bai ɗabbaƙuwa a kan shi, zai zamanto kenan kawai ya hidda shi daga wannan da'ira na imani.
Mhm. Sosai. Tabbas.
Alhali mun ce yanda muka gani cikin ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan Ma'asumai alaihimussalam kan cewa musulunci yana da yalwa, tutar musulunci tana da yalwa kuma tana ɗaukan dukkan musulmi ma daman sun yi imani da shahadatain.
Mhm. Sosai. Sosai. Na'am.
Hakanan kuma janibin imani shi ma yana da yalwa, yakan ɗaukan watan dukkan muminai ma daman sun kasance suna iltizami da aiki na aikata wajibat da kuma nisanta muharramat.
Na'am.
To duk wannan yana kai mu zuwa ga wata nukta wanda ke nuna kenan abubuwan da suke haɗa musulmi, wato mushtarakat da adda kwai tsakaninsu, sawa'an cikin mas'aloli ne na usul na aƙida ko kuma cikin mas'aloli na furu na abin da ya shafi ahkam.
Mhm, mhm. Mhm. Na'am. Na'am. Mhm. Mhm, mhm.
To suna da yawa, sun yi yawa fiye da al'amuran da aka saba.
Na'am. A guraren da aka saɓa ma juna.
Ka gani.
Na'am.
To wannan kenan dole yana buƙatar ya zamanto cikin irin wannan yanayin mutum ya yi tarkizi akan ingancin imanin shi. Hakanan kuma ya yi ƙoƙarin ganin cewa bai bar imanin shi ba, haka nan ya zamanto ya ƙarfafa shi da kyawawan ayyuka da kuma nisantar miyagun ayyuka.
Na'am. Mhm. Na'am.
To kuma wannan shine zai kai shi zuwa kamalan shi. A ƙarshe ya zamanto kenan ya gadar masa da sa'adan duniya da lahira.
Da lahira sosai.
To wannan janibi kenan wanda za ka samu ana bahasosi daban-daban kan abin da ya shafi ta'arifin imani, sharuɗan imani,
Mhm. Na'am.
khasa'is na imani da abubuwan da suka kama da hakan.
Mhm. Na'am.
To gama akwai janibin da ya kamata zamanto an yi mulahaza sosan gaske, wani janibin abin da ya shafi aiki. Wato kar ya zamanto kawai mutum ya ɓace cikin wannan ta'arifin imani da kuma wannan munakashat, janibin aiki sai ga ba wani bayani.
Sosai. Mm, kawai dai imani imani, amma aka zo ɓangaren aiki sosai.
To kuma za ka samu hakikatan wannan ya dace zamanto mun ishara a kansu, kuma wannan shi yasa muka zaman da ya gabata mun fara ishara kan musamman lokacin muke bayani game da abin da ya shafi kamalat wanda suke da kammala imani.
Na'am. Na'am. Mhm.
Mun ishara kan ire-iren wannan ayyuka ɗin cikin hadisan Ma'asumai alaihimussalam.
Mhm.
To wannan kuma yana zuwa wannan ɓangaren da muke bayani akan shi kan cewa misali su zunubai suna da Rawan da suke takawa wurin abin da ya shahi sha'anin imani, suna iya kai marhalan da za su gusar da shi kwata-kwata.
Mhm. Na'am. Na'am, zai raunana, zai raunana har ya kai.
Ya zamanto Har ya zamanto kwata-kwata ba imanin. Wal billah.
Na'am.
To wannan yana da khutura sosan gaske.
Sosai.
Kenan wannan zai sa ya zamanto shi mumini a koda yaushe zai zamanto tsakanin khawf da raja. A koda yaushe zamanto yana muraƙaban kanshi, ganin cewa imanin shi ya tabbata, ganin cewa imanin shi ya ci gaba.
Na'am. Mhm, mhm.
A koda yaushe yana cikin hali ne na ƙaruwan imani, ba a cikin hali na ragowa ba.
Mhm. Na raguwan imani sosai.
To wannan shi ne yana da muhimmanci sosan gaske. To cikin abin nan nusus ɗin da za mu so mu ishara a kansu, kamar hadisin da muka tsaya kan shi zama da ya gabata, mun so mu ishara kan shi lokaci ya mana halinsa.
Na'am.
Wannan hadisi ya zo daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kuma ya zo cikin masadir na sunna, ɓangaren abin da ya shahi Kanzul Ummal, wato shine hadisi na 311.
Allahumma salli ala Muhammadin. Na'am.
Wanda wannan hadisin za ka samu akwai bayanai daban-daban game da shi na malamai da kuma fahimta da suka yi masa, kamar da za mu ishara akai.
Na'am. Na'am.
Yana cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, wa la yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min, wat-taubatu ma'rudatun ba'd.
Na'am. Mu'min. Na'am. Na'am.
Yana cewa watan kenan baya yin zina shi wanda yake yin zina a lokacin da yake yin shi alhali yana mumini.
Mhm. Na'am. Na'am.
Hakanan shi wanda yake yin sata baya yin sata a lokacin da yake sata yana mumini.
Mhm. Ba zai yi sata ba. Mu'min. Na'am.
Hakanan kuma wanda yake shan giya shi ma ba zai sha giya ba a lokacin da yake shan wannan giya alhali yana mumini.
Na'am.
Amma kuma tuba tana nan, ita kuma aba ce wadda za a bijiro da ita daga baya. Wato kenan babin tuba yana nan buɗe, sannan ba a rufe shi ba.
Na'am. Buɗe yake sosai. Mhm.
Kenan bayan irtikabin irin wannan muna ganin wannan dun zunuban da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin wannan hadisin, za mu ga cewa suna daga cikin kaba'ir.
Allahumma salli ala Muhammad. Mhm. Sosai.
To suna da tasiri akan imani.
Sosai. Mhm.
To shi lokacin da mutum yake irtikabin waɗannan zunuban yana a halin shi na mumini koko.
Mhm.
Kaga zahirin kuma abin da hadisin yake nuna kan cewa ba su haɗuwa.
Sosan gaske.
To wannan kuma kai tsaye ya nuna mana kenan suna da tasiri sosan gaske su waɗannan zunuban.
Mhm.
Amma tasiri wanda yake salbi, saboda zai zamanto kenan bai taimaka ba wurin tabbatan imani, balantana ƙaruwan shi ba.
Na'am. Batar imani. Na'am.
Kai ka ce abubuwa ne guda biyu wanda suke kishiyantan juna. In dai akwai ɗaya to ɗaya ba zai zo ba.
Na'am, ba sa haɗuwa. Mhm, mhm.
Kaga musamman wa huwa mu'min, wanda yake ishara zuwa ga hal na shi a lokacin da yake wannan baiwa ya zamanto yana mumini.
Na'am. Na'am. Bai yiwuwa ya zama yana da imani. Na'am.
Kenan a nan wurin tambaya shine cewa ina ne kenan imani yake tahiya?
Na'am.
Imani ya tashi kenan ko imani wani abu ne wanda misali yana nan wata marhala, wani lokaci zai zamanto kenan ya yi intikali ya bar shi wannan mumini ɗin, sannan yakan yi wa ya zamanto ya sake dawowa ko ya al'amarin yake.
Na'am. Mhm. Mhm.
To kaga duk akwai bayanai sosai wanda malamai suka yi game da wannan kan cewa misali shi wannan imanin hakikatan wanda zai zamanto kenan ya rabu da shi mumini a lokacin da yake aikata wannan ayyuka ɗin, shi menene hakikanin shi?
Na'am. Na'am. Sosai.
Shi wani irin imani ne, meye hakikanin shi? To wannan dai a taƙaice yana nuna mana lallai zunubai suna da tasiri ƙwarai akan abin da ya shafi imani, sannan suna iya su kawar da shi ma,
Sosan gaske. Na'am. Na'am, kamar yadda wannan hadisin ma ya nuna sosai.
kamar yadda wannan hadisi ya nuna. To kaga kenan nan wurin in kamar za ka koma ma waɗannan bayanai wanda suka gabata game da abin da ya shahi tarifin imani, ya nuna kenan ba ka iya ka raba imani da ayyuka.
Mhm. Da ayyuki sosai.
Kuma bai yiwuwa ya zamanto ka zauna a cikin wannan yanayi na tarifin imani, ya zamanto ka gafala da janibin abin da ya shahi aiki.
Mhm. Na'am. Na'am.
Saboda hakikatan kamar da hadisai suka nuna, shi thawab da iqab yana da irtibati ne da ayyuka.
Da ayyuka ne sosai.
Kenan Lazim ne ya zamanto bayan kenan mutum ya yi wannan tasdik na zuciya, ya yi wannan gaskatawa na zuciya, ya zamanto an ga wannan gaskatawa a cikin ayyukan shi.
Mhm. Na'am. A aikace. Na'am.
Kuma kada ya zamanto an ga abin da yake kishiyantar wannan.
Mhm.
Shi yasa duk waɗanda suka yi iddi'ain cewa su muminai ne, Alkur'ani ya kore imanin saboda aikin su saɓanin abin da suke gayawa ne.
Na'am. Sosai. Sosai.
To ka gani. To wannan yana ƙara tabbatar mana kan cewa hakikatan imani, abin aiki yana da irtibati mai ƙarfi sosan gaske da sha'anin imani.
Aiki sosai. Na'am.
In aiki mai kyau ne, zai zamanto ya ɗaga mustawan imanin.
Mhm. Na'am. In kuma mummuna ne.
In kuma yawa, zai zamanto ya rage imanin ko kuma ya kauda shi ma kwata-kwata.
Na'am. Subhan. Mhm.
To wannan daga cikin manya-manyan zunubai, kaman abubuwan da aka lissa a nan wurin, kaman zina, kaman abin da ya shahi sata, kaman abin da ya shahi shan giya.
Mhm.
To kaga wannan kaba'ir ne.
Sosai.
To wani zai yi tambaya misali ɓangaren saga'ir su kuma ya al'amarin su yake.
Na'am.
Su saga'ir dama Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce idan aka nisance kaba'ir to zai zamanto kenan an gafarta wannan.
Mm. Mm. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayyi'atikum.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. To kaga su waɗannan sayyi'at kenan, wannan saga'ir kenan.
Na'am.
To amma su kan kansu waɗannan saga'ir, wato ƙananan zunubai, in har ya zamanto mutum yana israr a kansu,
Mhm. Mm. Na'am. Yana dogewa yayi ta yi ba.
yana doge a kansu, to zai zamanto kenan su ma sun canza sun koma zuwa ga kaba'ir.
Na'am.
A ƙarshe kenan za su yi tasirin su irin yadda kaba'ir su ma suke tasiri a kan imani.
Mm, wato ko da ɗan ƙaramin laihi ne, kada mutum ya ga ƙaramcin shi ya ci gaba da yin shi, zai iya sosai.
Na'am, na'am. Shi ne sawa'an ɓangaren ɗa'a ne ko ɓangaren, kamar misali ka lura ƙananan ayyuka komin ƙarancin su, in dai mutum ya ayyuka masu kyau kenan.
Na'am.
Idan mutum ya istimrari a cikinsu zai kai zuwa ga kamala na imani.
Mhm. Sosan gaske.
Hakanan ƙananan zunubai idan mutum ya dage a kansu, su ma komin ƙarancin su za su kai marhala na kaba'ir, a ƙarshe zamanto kenan sun yi tasiri wurin tauye imanin shi ko kuma kawar da shi kwata-kwata.
Mhm. Subhanallah.
To wannan kenan. Sai kuma hadisi na biyu wanda shi ma cikin Kanzul Ummal ya zo ɓangaren abin da ya shahi masadar na Ahlus Sunna.
Mhm.
Shi wannan hadisi na 733, wanda shi wanda ya rawaito hadisin ake kiran shi Alqamata ibn Qais.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yake cewa ra'aitu Aliyan ala mimbaril Kufa.
Mhm.
Ya ga Imam Ali alayhi salam akan mimbarin Kufa.
Alaihi afdalus salatu wassalam. Mhm.
Wa huwa yaqul, shi Imam Ali alayhi salam yana cewa sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul.
Mhm. Allahumma salli ala.
Shi Imam Ali alayhi salam yana cewa na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min.
Ya ji manzo. Na'am. Na'am.
Ya ambaci wanga hadisin wanda ya zamanto kenan ya gabata.
Mhm. Na'am.
Faƙultu, shi sai Alƙama yake cewa Imam Ali, ya amiral mu'minin,
Mhm.
man zana faqad kafar. Yana tambayan shi, shin wanda ya yi zina yana nufin kenan ya kafurta?
Na'am. Na'am.
Ka kai tsaye yanda mas'alolin suke taya daga abin da ya shahi aiki ya zuwa ga aƙida kai tsaye.
Imani zuwa. Yawwa. Sosan gaske.
Tunda ɓangaren abin da ya shahi ayyuka, sawan ɗa'a ne ko kuma abin da ya shahi sabo ne, zai zamanto kenan yana da tasirin shi akan sha'anin aƙida.
Mhm.
Shi yasa kai tsaye irin wannan tambayoyin suna iya zuwa.
Suke zauwa sosai.
Musamman abin da muke gani cikin hadisin, idan mun ɗauki zahirin shi kuma muka ɗauki ma'anan korewa ne, misali la ɗin nan la yazni, mutum kamar nafiya ce kan cewa akwai wanda suka tai akan cewa nahiya ce, akwai tafasil daban-daban.
Na'am. Nafiya ce. Mhm.
To muka tai akan cewa la nafiya ce tana korewa ne, kenan ya nuna kaman sakamakon wannan zina ko sakamakon wannan satan ko sakamakon wannan shan giya ɗin imani ya tafi.
Mhm. Na'am.
To shine wani abin da shi wannan yake tambayan Imam Ali alayhi salam cewa man zana faqad kafar.
Shin ya zama kafir? Na'am.
To kuma wannan shine abin da muka ishara kan shi game da abin da ya shaye waɗanda suka ɗauka cewa shi aiki haƙiƙanin imani ne.
Na'am.
Kan bahasinmu na farko janibin abin da ya shahi khawarijawa.
Sosai.
Yana daga cikin itikadin su sun ta akan cewa aiki yana daga cikin samaimakin imani.
Na'am.
Saboda haka sun tafi akan cewa duk wanda ya aikata kaba'ir, mutumin ya kafurta.
Na'am. Ta su a mahangan su kenan.
Eh, shi ne kawai bai yiwuwa ka kira shi mumini kuma.
Mhm.
Hakanan ɓangaren abin da ya shahi Mu'tazila, su ma sun tai kan cewa manzila bainal manzilatain, ba su iya kiran mutumin kafiri, ba su iya kiran shi mumini.
Sosai. Na'am. Saboda ya aikata babban zunubi.
Saboda haka sai ya dawo. To kaga duk yana nuna irtibatin, suna tarkizi akan irtibatin aiki da imani, kuma sun ɗauki shi daga cikin samim ɗin shi ne.
Aiki. Mhm. Sosai.
Mu bayanin da muka yi kan ɓangaren abin da ya shafi makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, sun ta akan cewa yana daga cikin abubuwan da suke kammala imani ne shi aiki.
Imani. Mhm.
Yana daga cikin samaratikin shi.
Na'am.
Amma ba shi ba ne haƙiƙanin imani.
Na'am.
Watan abin nan sawab da kuma iqab suna rattabuwa ne akan aiki.
Aiki sosan gaske, na'am.
Amma shi wancan janibin itikadi yana nan na zuciya.
Mhm. Na'am.
To ka kai tsaye ya mas'ala kaga ta abin da ya shafi janibin ahkam da kuma janibin furu, kai tsaye tana son ta zama mas'ala ta aqida.
Mhm. Ta aƙida sosan gaske.
Ka gani tambayan da yake nan. Faqala Aliyun alaihi salam, ya ce masa inna Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi kana ya'muruna an nubhima ahadisar rukhas.
Alaihi afdalus.
Ishara kan cewa manzo ya kasance sallallahu alaihi wa sallam yana umurtan mu da mai zamanto mun sa ibham, mun mai da abin mubham, ko kuma mun sa gumud a cikin hadisai.
Mhm, mhm. Ta yadda ba zai bayyana ƙarara ba.
Yawa me hakikanin abin da ake nufi cikin hadisi, musamman hadisai wanda suke ishara kan rukhsa.
Sosai. Na'am, akwai rangwame.
Yawa kada ya zamanto kenan wasu sun ruɗu da wannan.
Mhm.
Saboda haka zai zamanto akwai wani nau'i na ibham a cikin shi wanda zai zamanto zai hana mutane zamanto sun dogara da shi, kuma ya zamanto sun yi sakaci janibin imani.
Mm. Mm. Na'am. Mhm. Sosai.
Sannan yake cewa la yazni zani wa huwa mu'min.
Mhm.
Shi Imam Ali alayhi salam yake cewa shi wanda yake yin zina baya yin zina alhali yana mumini, anna zalika zina lahu halal. Wato alhali yana mai imani kan cewa wannan zinan da yake yi a tunanin shi, a itikadin shi, halal ne gare shi.
Mhm. Na'am.
In dai mumini ne ba zai yi wannan abin ba.
Ba zai wannan tunanin ba.
Saboda haka in har ya zamanto ko yayi wannan tunanin, to sai shine yake cewa fa in amana bi annahu lahu halalun faqad kafara.
Mhm. Mm.
In ko har ya zamanto kenan yayi imani kan cewa wannan abin da yake aikatawa na alfasha halal ne gare shi, to shi kenan kawai zai zamanto kenan,
Na'am. Na'am. Daga matsalan furu ya koma na aƙida.
na'am, ka gani, zai zamanto kawai ya kafurta.
Na'am.
Saboda me? Saboda bai yiwuwa a samu mumini ya ɗauka cewa abin da Allah ta'ala ya haramta shi ya halatta gare shi, ta yaya?
Ya haramta. Sosan gaske.
Ko abin da Allah ta'ala ya halatta ya haramta ma kanshi.
Mhm.
To saboda haka inda wannan i'tiqadin ne kenan, yana nuna kenan abin nan yana huskantar Allah subhanahu wa ta'ala cikin halaccin shi da haramcin shi.
Sosan gaske.
Saboda haka a nan wurin zai zamanto kenan mas'ala ta aƙida ita kuma ta shigo cikin wannan al'amari.
Ta shigo sosan gaske.
Amma ma daman bai da wannan i'tiqadin kan cewa wannan abin da yake aikatawa halal ne gare shi, to a wannan lokacin da yake wannan abin shi ba mumini ba
Na'am. Na'am, amma dai yana cikin da'iran musulunci sosai.
ne. Shi ne musulmi ne, musulmi ne, shi ne imanin ya tashi daga wani, saboda marhala ne dama.
Imanin dai ne. Na'am, sosai.
In ce misali lokacin muna bayani game da abin da ya shafi bambancin mumini da kuma musulmi.
Sosai.
In ce shi musulunci idan mutum ya furta wannan shahadatain shi ke ya musulunta.
Na'am. Sosai.
To amma yanzu shi kenan ya musulunta.
Da ya faɗe su shi kenan. Mhm.
To amma yanzu janibin imani shi kuma yana buƙatan wani janibin abin da ya shafi aiki wanda kenan hukuba da kuma thawab zai zamanto ya rattabu a kan shi.
Na'am. Sosai.
Dole yana buƙatan kenan
Mhm.
in har yana son tsira, dole zai zamanto kenan janibin aiki ya shigo.
Na'am.
To saboda haka a wannan lokacin muna bayani kenan kan cewa a nan wurin zai zamanto kenan musulunci yana da yalwa fiye da ainihin watan imani.
Sosai.
Watan kenan shi kana iya samun mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ba ne kuma zai zamanto kenan mumini.
Sosai. Mhm. Mu'mini sosai.
To wannan janibin kaga kenan zai zamanto in har bai itikadi kan cewa halal ne yake ga aikatawa, yana nan matsayin musulmin shi, Amma wanda ya aikata sabo cikin manya-manyan zunubai, saboda haka zai zamanto ya tashi daga wannan mustawa na imani.
Na'am. Na'am.
Saboda wannan aikin yana da tasiri wurin rage imani ko kuma kawar da shi kwata-kwata.
Sosai. Mhm.
To wato kawar da shi imani ɗin idan ya zamanto kenan shay'an fa shay'an mutum ya ci gaba da irin wannan ayyuka ɗin, zai kai marhalan zai zamanto kenan baka iya kiran shi mumini.
Na'am. Sosai. Da imanin wani ayyukan da yake yi yana tasiri a kan shi sosai.
To wannan shi ne, shi ne. To ka gani. To saboda haka sun yi bayanai daban-daban malamai game da abin da ya shahi hakikanin wannan al'amarin, kan cewa shi misali shi lokacin da yake aikata wannan zunubi daga cikin manya-manyan zunubai, shin imani ne ya rasa kwata-kwata ko kuma imanin shi ke raguwa,
Mhm. Na'am. Na'am. Mhm. Na'am.
ko kuma abin yana da alaƙa ne da abin da ya shahi kamalan imani, watan yanzu ya ga ya fuskanci nuqsan kenan na imani.
Mhm, mhm.
Akwai bahasi akan haka.
Na'am.
To amma zahirin abin da ake fahimta ga wannan hadisin shine kan cewa hakikatan miyagun ayyuka suna da tasiri akan imanin mutum.
Hadisin su. Sosan gaske. Mhm.
Sukan raunana imani, su rage shi kuma su kawar da shi kwata-kwata zuwa wani lokaci daga cikin lokuta.
Na'am. Na'am. Kenan za a iya cewa gwargwadon munin aikin da mutum ya yi, gwargwadon tasirin shi ga imani ne.
Shine.
Na'am.
Wannan shi yasa ake ganin ko a sakafan musulmi za ka samu idan mutum ya tafka wani mummunan aiki sai ace wannan rashin imani har ina misali.
Na'am. Har ina sosai haka sosai.
Kaga kai tsaye suna ganin cewa hakikatan idan imani ya zauna a zuciyar mutum wasu ayyuka bai yin su.
Ba mutum bai iya yin haka sosai.
To wannan shine.
Na'am.
Sannan banda wannan muna da hadisi shi ma da ya zo ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam.
Alaihimussalam.
Akwai hadisin da ya zo a cikin Biharul Anwar na Al'alama Al-Majlis cikin mujalladi na 69,
Mhm. Na'am.
shahi na 190, hadisi na 5.
Mhm.
Shi ma daga Imam Al-Baqir alaihi salam.
Alaihi salam.
An tambaye shi wa qad su'ila an qawli rasulillah sallallahu alaihi wa alihi iza zana ar-rajul faraqahu ruhul iman.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
An tambaye shi kan cewa misali akwai hadisi na manzo sallallahu alaihi wa sallam wanda ya ce idan har ya zamanto mutum ya aikata zina, aikata alfasha, to zai zamanto kenan ruhin imani ya rabu da shi.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
Menene ma'anan wannan hadisi? Watan kenan meye ma'anan ruhin imani?
Ruhin imani zai rabu da shi sosai.
Menene wannan ruhi na imani?
Mhm.
Sai yake cewa huwa qawluhu azza wa jal, ya ce shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Mujadala aya ta 22 ta ƙarshe, inda yake cewa wa ayyadahum bi ruhin minhu ho ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum bi ruh.
Na'am. Bi ruhin minhu. Na'am. Qulubihim al-imana. Na'am.
So kaga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta imani a cikin zukatan sai ce sai ya ƙarfafa su, ya yi ta'ayidan su bi ruhin minhu, da wani ruhi daga gare shi.
Na'am. Mhm. Na'am.
To wannan ruhin yake cewa shine ruhin imani.
Na'am.
Akwai ruhi wanda Allama Tabatabai rahmatullahi ta'ala alaihi a cikin tafsirin shi Al-Mizan ya yi ishara game da abin da ya shafi wannan aya ɗin kan cewa misali akwai ruhi wanda yake na rayuwa wanda da muminai da kafirai suna musharaka a cikin shi.
Mhm. Na'am.
Ya ce amma mumini yana da wani ruhi na daban wanda kuma ya zamanto kenan shine abin da yake ƙarfafa shi, yake ingiza shi zuwa ga kyautata ayyuka da kuma nisantan miyagun ayyuka.
Na'am. Na musamman. Na'am. Sosai. Ayyukan shi sosai. Sosai. Na'am.
To wannan ruhin ma daman yana nan, to yana daga cikin abubuwan da suke tsawatan mumini daga ya aikata ya irtikabin abin da
Na'am.
yake haram, abin da yake bai halatta ba.
Mhm.
To sai ke cewa Imam al-Baqir alayhi salam a cikin wannan hadisi yana cewa zalika allazi yufariquhu.
Na'am.
Shi wannan ruhin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙarfafa muminai da shi, wannan ruhin ne yake rabuwa da shi a lokacin da yake aikata miyagun ayyuka da kuma manya-manyan zunubai, kaba'ir.
Mhm. Rabuwa da shi. Miyagun ayyuka. So, na'am. To, afwan, ban san ba ko mun kai gaba da yake suna mana ishara lokaci.
Na'am. Lokaci. Ok, to wannan ke na taƙaice game da wannan hadisi, kuma shine ƙarshen wannan hadisi ɗin insha Allah sai zamanto mu ɗora insha Allah.
Mm. Wanda muna in muka dawo sai mu ɗora a kan shi insha. Na'am, muna godiya sosai.
Ahsantum.
Masha Allah, masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya kayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai dora mana bahasin daga inda muka tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akramakallah, kuna mana ƙarin bayani akan shi wannan hadisin, sai zamanto lokacin hutu yayi. Bismillah kuma malam. Na'am.
Kenan kamar yadda muka gani cikin wannan hadisin wanda aka rawaito daga al-Imam al-Baqir alaihi salam, An tambaye shi game da maganan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam kan cewa idan mutum ya aikata zina, zai zamanto kenan ruhin imani ya rabu da shi.
Alaihi salam, na'am.
Shin menene wannan ruhi na imani? Ya istidlali da faɗan Allah subhanahu wataala cewa wa ayyadahum bi ruhin minhu.
Minhu, sosai.
Ce wannan shine abin da ake nufi, shi wannan ruhin da Allah subhanahu wataala yake ta'ayidin muminai da shi, wannan ne yake rabuwa da mumini a lokacin da yake aikata wannan alfasha din. Kaga kenan ya nuna mana ƙarara kan cewa shi miyagun ayyuka suna tasiri akan imani wurin rage shi ko kuma kawar da shi kwata-kwata.
Imani sosan gaske. Sosai, tun daga shi hatta wannan ruhin da yake ƙarfafa shi, idan ya aikata irin wannan zunubai zai rabu da shi.
Na'am.
Na'am.
Wannan kenan. Sannan akwai hadisai daban-daban su wanda suka ishara game da abin da ya shahi wannan al'amarin, wanda a masadir mu ɓangaren abin da ya shahi makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, ko hadisin da ya zo a cikin Amali al-Amali lil Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi, daga al-Imam Sadiq alaihi salam, wa qad sa'alahu jama'atun anil iman. Ce wasu jama'a sun tambayi al-Imam Sadiq alaihi salam game da abin da ya shahi imani. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, sai suke cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazni zani wa huwa mu'min, wa la yasriqu wa huwa mu'min, wa la yashrabu al-khamra wa huwa mu'min. Faja'ala ba'duhum yanzuru ila ba'din.
To fa.
To ya nakalto musu Imam Sadiq alaihi salam lokacin sun tambaye shi game da imani, sai ya gaya musu wannan magana na manzo sallallahu alaihi wa sallam kan cewa baya yin zina a lokacin da yake yana mumin, hakanan baya yin sata a lokacin da yake yana mumini, hakanan baya shan giya a lokacin da yake sha yana mumin. Sai zamanto wanda suka tambaye shi kowa na kallon wani, wato su ma suna tunanin kenan menene irtibatin aikata waɗannan miyagun laifuka da kuma manya-manyan zunubai da kuma imani kai tsaye. Suna mamaki. Shi ne yake cewa faƙala lahu Umar ibn Dhar, wani ana kiran shi Umar ibn Dhar, yace ake ce ma shi Imam Sadiq alaihi salam, bima nusammihim?
Waɗanda suke da wannan
Shi ke tambayan shi tana ta a kai tsaye akan cewa to wannan tunda ba mumine ba ne, za mu kira su?
To me za mu kira Sosai.
Saboda kaga su ba su tarkizi akan ayyukan da aka aikata kai tsaye, tunanin su zuwa janibin abin da ya shafi aƙida.
Sosan gaske.
To kuma wannan shi yasa ɓangaren su Khawarij suka hidda da yawa daga cikin wanda suka irtikabin kabira. Ce ba mumine ba ne.
Saboda sun tashi kai tsaye daga nan suka koma ɓangaren aƙida.
Shi ne. Yawa. To sai al-Imam Sadiq alaihi salam ya bashi ansa, yake cewa bima sammahumullahu wa bi a'malihim. Ce in ba ku iya kiran su muminai, ko za ku kira su ne da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ambace su da su. Kuma za ku kira su ne da su da ayyukansu. To haka kenan inda kenan aiki zai zamanto ya shakhasa, ya ayyana shakhsiyan mutum.
Na'am, matsayin mutum da makoman shi sosai.
Sai yake cewa qala Allahu azza wa jal, sai ambaci wannan aya din, wasariqu wasariqa. Haga wanda ya nuna Allah subhanahu wataala ya kira su cewa barawo da barauniya. Hakanan kuma azzaniyatu Wazzani.
Wasan.
Kaga kenan azzaniyatu wazzani, wanda ya nuna kenan an kira su da me? Da ayyukan da suke aikatawa.
Sosai.
Kenan ba a kira su ba da suna wanda yake da ɗaukaka Na imani.
da kafirci Sosai, sosai.
Wanda ya nuna kenan ba su haɗuwa. Sakamakon wannan ayyuka ɗin da suka aikata, sai zamanto kawai an kira su da aikin da suka aikata, da mummunan aikin da suka aikata, da kabiran da suka aikata.
Na'am. To kuma kun ga wannan lalle wani abu ne wanda yake da gayan haɗari, ya kamata a ce mutane sun nisance shi.
Na'am. Na'am.
Da har Ƙur'ani ya kira su da wannan sunan mai aibi.
Shi ne. Kaga yanzu misali aka samu wani, wal a'uzubillah, yana aikata ire-iren wannan kaba'ir ɗin, sai ka kira shi da wannan sunan, cewa wannan sunan shine Allah ya kira ka da shi a cikin Alkur'ani, ba zai ji daɗi ba.
Mhm. Bai jin daɗi.
Yana jiran ka kira shi mumini. To ka gani alhali yawa ko da ko aikin da yake, ka gani alhali ba su haɗuwa.
Na'am. Ko da ko aikin da yake yi ya saɓa ma imani sosai. Sosan gaske.
To kaga duk wannan yana nuna mana irin yanda waɗannan ayyuka ɗin suke da tasiri akan imani, kuma suke iya ƙwace wannan suna daga shi wanda ya aikata wannan aiki ɗin.
Na'am. Mhm.
Na'am, mun ce yana nan a matsayin shi musulmi, kuma babin tuba kamar da muka gani a cikin hadisi na farko shi ma yana buɗe.
Mhm. Na'am. Mhm.
Kamar da wasu hadisai suka ishara kan cewa lokacin da zai zamanto ya tuba ya dawo daga wannan aikin, sai zamanto wannan ruhin kuma ya sake dawowa.
Na'am.
Wani cikin sashen wasu hadisai.
Sosai. Na'am.
Kamar zuwan hadisin da ya zo daga cikin Biharul Anwar, shi ma daga Zurara.
Na'am.
Qultu li Abi Abdullah alaihi salam, ara'aita qawlan nabi sallallahu alaihi wa alihi la yazni zani wa huwa mu'min.
Alaihi afdalu.
Wato wannan magana din, kai ka ce magana da Imam Ali alaihi salam ya yi da farko cikin wancan hadisi nan da muka karanta cikin Kanzul Ummal, kan cewa manzo ya umarce su da su yi ibhami a cikin rukhas.
Mhm. Mhm. Na'am. Na'am.
To wannan hadisin yana da wannan nau'i na gumud.
Na gumudu ɗin sosai.
Ma menene hakikanin ma'anar shi, me ake nufi?
Kowa so yake ya fahimci saƙon da yake so ya isar sosai.
Shine shin akwai imanin ko kuma babu shi kwata-kwata?
Ko ba shi sosai. Tun hadisin ya bai sarraha ba.
Mene shine?
Mm.
Wa ga misali in mutum ya fahimci cewa shin akwai imanin amma ya ragu ne, to tana iya wannan abin ya zamanto ya shajja'a shi ya ci gaba da abin da yake.
Wajen maimaita wannan zunubin.
Amma in ya fahimci cewa misali kamar da yake zahirin hadisin yake nuna cewa bai yiwuwa mutum yana aikata wannan alhali mumin, sa'a mun ɗauke shi da ma'anan nahayi ne ko kuma nafi ne.
Imanin ba shi ne. Mhm, mhm.
In ka misali shi in dai kana mumini to kar ka aikata wannan ayyuka ɗin. Ana hana ka da ka aikata wannan aiki ɗin. Ana hana ka da ka aikata alfasha ko kai sata ko ka sha giya.
Mhm.
In dai kai muminin to an hana ka.
Na'am.
Ko kuma a'a, ana kore imanin wanda zai aikata wannan kan cewa misali bai yiwuwa yana mumini ya zo aikata wannan abin kwata-kwata.
Waɗannan abubuwa sosai. Ya zo ya aikata irin wannan sosai.
Ko kuma lokacin da ya aikata wannan aikin to zai zamanto kenan imanin shi kuma ya tafi. Kamar yadda muka gani tunda hadisan suka nuna kan cewa kenan ruhin imani yana tahiya.
Sosai.
Wannan ruhi na imani kaya kenan in har ya zamanto ya tahi kenan a ƙarshe ba komai kenan.
Ba komai sosai.
To duk wannan ana iya zamanto an fahimce shi yasa tambayoyi suka yi yawa akan wannan hadisi.
Mhm. Akan hadisin sosan gaske.
Ana tambayan a'imma alaihimus salam, ana tambayan malamai, wasu daga cikin tabi'ai ana tambayan su, suna ba da amsa game da haka.
Mhm, mhm. Mhm. Na'am.
To saboda haka shi wannan Zurara yake cewa ya tambayi al-Imam Sadiq alaihi salam game da faɗan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Kuma suna tambayan a'imma na Ahlul Bait alaihi salam kasantuwan su ne taskoki na ilimi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ilimi sallallahu alaihi wa alihi.
Sun fi komi, sun yi kowa sanin abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai.
Kuma kana son ka fahimci abin da annabi ya zo da shi ta hanyar su ne.
To dole sai an koma musu.
Saboda haka wannan tambaya da waɗannan sahabban a'imma alaihi salam suke musu game da wannan hadisan da annabi ya faɗa, lallai su tambaya ne a mahallinsa wurin wanda ya dace.
Mhm. Na'am. Sosai.
Shi yasa suna samun ansa kuma wanda ya zamanto kenan shine daidai.
Sosan gaske tabbas.
Na'am, an ta tambayan malamai daban-daban kowa da abin da yake fahimta.
Ya faɗa. Na'am.
Amma abin da mutum zai natsu da shi kuma ya zamanto ya tabbatar da ingancin shi, abin da ya zo daga Ahlul Bait alaihi salam, musamman a'imma na Ahlul Bait alaihi salam.
Alaihimussalam. Na'am. Mhm.
Sai yake ce masa qala yunza'u minhu Ruhul iman.
Na'am.
Irin hadisin da muka gani daga Imamul Baqir alaihi salam.
Sosai. Alaihi salam, na'am.
Ka gani? Wanda ya nuna kenan su dun ansan da suke ba da saboda haske guda ne baya sabawa.
Ba ta cin karo da juna.
Ka gani? Kamar yanda misali la yukhalifuna al-haqq wa la yakhtalifuna fihi.
Mhm. Na'am.
Su ba su sa'a ma gaskiya kuma cikin gaskiyan ba su saba da junansu saboda haske guda ne.
Na'am. Na'am. Wanda misali wani ya rayu wani zamani, wani wani zamani, amma kuma maganan su za ta zamanto ɗaya ne.
Yawa shi ne maganar su guda ne saboda man ɗin guda ne.
Na'am. Mhm, mhm.
Ka gani? To sai yake cewa abin da wannan hadisin yake nuni shine za a cire masa ruhin imani.
Na imani.
To wannan ruhi na imani zai zamanto kenan ya cirata daga gare shi, sai zamanto kuma ya bashi.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
Sai shi Zurara yake cewa yunza'u minhu ruhul iman.
Na'am.
Ya ƙara tambaya istifhami na da kuma ijab, yana cewa za a cire masa ruhi na imani. Qala qultu fahaddithni bi ruhil iman. Ya ce masa, sai ya ce masa to in haka ne ka bani shi wannan ruhul iman ɗin shi kuma menene?
Na'am. To shi ruhin imani, na'am.
Haka ne wannan ruhi ne menene wannan ake nufi?
Na'am. Mhm, mhm.
Qala huwa shay'un.
Mhm.
Sai Imam Sadiq alaihi salam ya ce masa wannan ruhi na imani shi wani abu ne, wani abu ne.
Alaihi afdalus salatu. Mhm.
Thumma qala hadha ashdaru an tafhamahu. Yace hakikatan wani abu ne kuma wannan abin ya fi dacewa sosai ya zamanto ka fahimce shi, ka san menene wannan abin.
Musamman shi matsayin shi sosai.
Tunda bai yiwuwa ya zamanto an faɗi wani abu wanda a ƙarshe ba a san me ake nufi da shi ba misali.
Sosai.
Sai yake bashi misali yake cewa ama ra'aital insan yahummu bi shay fa ya'ridu bi nafsihi ash-shay yazjuruhu an dhalika wa yanha.
Na'am. Mhm.
Qala na'am. Qala huwa dhak. Yake cewa baka ga ba wani lokaci ba mutum idan yana son ya aikata wani laifi, yana son ya aikata wani zunubi, sai zamanto wani abu a cikin zuciyan shi ya bijiro masa.
Mhm. Na'am.
Wannan abin kuma yana ƙoƙarin ya hana shi.
Ya hana shi aikata wannan zunubin sosai.
Galiban kana ganin mumine wanda suke iltizami kuma iltizami da shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya dame su, suna yaƙan zuka yawa.
Sosai. Wasu suna yaƙan sarransu sosai. Sosai.
To irin wannan zaga gabansu yana faɗuwa misali in za su fuskanci wani abu wanda yake zunubi ne misali.
Sosai.
Za ka ga suna hita cikin hayyacinsu na suna son su ƙwaci kansu ta kowane hali.
Sosan gaske.
Kaman ƙadiyan Annabi Yusuf alayhi salam da ƙadiyan Zulaiha, yanda ya gudu ya nema ya ƙwaci kanshi.
Alaihi afdalus salatu. Sosai. Sosai. Ya nemi sosai.
Ka gani?
Na'am.
To duk wannan yana daga cikin abin nan ruhi na imani da kuma wannan abin nan janibi na isma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba annabawan Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan ruhul iman ɗin. Na'am.
Kowa da miƙdarin da yake da shi na wannan ruhi na imani gwargwadon mustawan shi, annabawa, a'imma, muminai alaihi salam da kuma muminai.
Mhm. Na'am. Alaihi wasallam.
To ya ce masa wannan abin da yake zuwa ya zamanto ya tsaya maka yana ƙoƙarin hana ka daga wannan abin mummunan abin da kake son ka aikata.
Mhm. Na'am.
In ka saurara masa kuma ka hannu shi kenan ka tsira.
Mhm.
In ka sa masa wanda kuma galiban idan har ya zamanto wal a'uzu billah mutum ya afka, lalle ba zai ce ba in dai mumini ne ba zai ce misali wannan abin bai bijiro masa ba.
Sosan gaske.
Sai dai ya bi son zuciyan shi ya aikata.
Zai ga ko da labari zai ba da wanda yake jin akwai keta alfarmar wani, bai da natsuwa haka sosai.
Na'am. Ba ka samun kai tsaye ne ya aikata. Yauwa. To ya ce wannan shi ne.
Mhm.
Ya ce huwa zaka. Ya ce wannan shi ne ruhi na imani.
Na'am.
Wanda ba ka samun shi wurin wanda yake bai taka wannan mustawa na imani ba.
Mhm.
Imani shi ma ka ɗauke shi da ma'anan shi misali wanda yake am,
Mhm.
ba ma da ma'anan shi wanda yake khas.
Ne wanda yake khas ba.
Ma'anan shi wanda yake khas shi kuma wani mustawa ne wanda yake kuma ya ɗara wannan.
Na'am. Wani mataki ne na gaba sosai.
Wani mataki na daban na wilaya na a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam.
Alaihim afdalus salatu wassalam.
To kaga duk yana buƙatan iltizamat ne.
Mhm, mhm.
Yana buƙatan kiyaye misali ba kawai i'tiƙadi ba da kuma alfahari da cewa mutum yana intima'i zuwa ga wannan gida.
Na'am. Mm.
Lazim ya zamanto kuma mustawa na aikinka ya zamanto ya yi daidai da wannan I'tiqadin.
Wanda kuma akar makalla, kun ga wannan nukutan da kuka yi ishara, kusan mafi yawancin mutane suna ruɗuwa da ita.
Ƙwarai.
Za ku ga mutum shi yana jin cewa tun da ɗan Shi'a ne, to a imma za su yi mishi gata. Ba ruwan shi da kiyaye doka da abin da ya kama da wannan.
Shi ne, to ka gani akwai matsala.
Na'am.
Saboda shi misali imaninka da Allah subhanahu wa ta'ala, imaninka da manzo, haka nan kuma imaninka da imanin Ahlul Bait alaihimus salam ya kamata ya zamanto ya sa ka a cikin yanayi wanda baka kusantan sabon Allah subhanahu wa ta'ala da ikhtiyarinka.
Mhm. Na'am.
Haka ya kamata ya kasance. Ba a ce misali kana iddi'ai da wannan imanin ba kuma ana ganin ka kana wasu abubuwa wanda ba su haɗuwa da wannan itikadin.
Mhm, mhm. Waɗansu abubuwa ruwa kai. Mhm.
Kana sauke ƙiman wannan itikadin hakikatan.
Sosai.
To kuma wannan hadisan kusan abin da suke bayani kenan.
Mhm.
Musamman muka ɗauka kan cewa baya daga cikin sha'anin mumini ire-iren wannan ayyuka ɗin.
Waɗannan zunuban, na'am.
Shi mumini asasan in dai mumini ne bai yiwa irtikabin waɗannan abubuwa.
Na'am.
Na'am, in ya je irtikabi, ya je aikata wannan abubuwan, to shi kenan ruhin imanin zai tafi.
Na'am.
Na'am, in ya tuba zai dawo saboda babin tuba kuma yana nan buɗe.
Buɗe yake kamar yadda ya gabata a wancan hadisin sosai.
Yawwa, ka gani? Wat-tawbatu ma'ruda ba'd.
Na'am.
To haka nan wannan ya bayyana mana hakikanin wannan hadisin kuma irin bayanan da a'imma alaihimus salam suke yi kan hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Bayani ne wanda yake mai warkarwa sosai kuma yana gamsarwa sosan gaske.
Sosai. Tabbas.
Hakanan akwai hadisi da ya zo shi ma daga al-Imam al-Kazim alaihi salam.
Alaihi salam.
Shi ma yana ishara kan wannan. Ya zo cikin Biharul Anwar shi ma cikin mujalladi na 69, shahi na 63, hadisi na 7.
Mhm. Mhm. Na'am.
Wa qad su'ila anil kaba'ir. Shi kuma an tambayi al-Imam al-Kazim alaihi salam daga kaba'ir.
Na'am. Alaihi. Mhm.
Ta su misali manya-manyan zunubai wanne ne?
Zunubai.
Sannan hakikatan hal tukhriju min al-iman?
Mhm.
Shi dan mutum ya aikata kaba'ir zai hita daga imani.
Suna huda shi sosai.
Kaga kenan wannan yana da alaƙa har yanzu da bahasin cewa shin aiki yana daga cikin samimikin imani ko kuma a'a yana daga cikin abin da suke kammala imani, yana daga cikin samarat shi ne.
Aiki yana da tasiri sosai sosai. Na'am. Na'am.
Wato idan mutum ya yi imani ya kamata aka kyawawan ayyuka suna bijirwa 'ya'yan itacen imani.
Sosai. Sosan gaske.
In aka ga akasin haka yana bayyana, to akwai shakku cikin wannan imanin. Kamar da suke zuwa suke sun yi imani.
Sosan gaske. Mhm.
Allah ce qul lam tu'minu.
Walakin qulu aslamna.
Shine.
Mm.
Ka gani ko kuma amanna cewa ma hum bi mu'minin.
Mhm, mhm.
Saboda wasu ayyuka da suke yi wanda sun saba ba su haɗuwa da wannan ba natajikin wannan imanin ba ne.
Na'am. Imanin ya kamata a ce ya ba da wani abu ne saɓanin abun da su suke aikatawa.
Yawwa, shine. Yawwa, musamman a ga biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, a ga kyawawan ayyuka, ce masha Allah madalla da wannan imanin saboda ya bunƙasa, ya ƙaru kuma an ga riban shi.
Na'am. Na'am. Mhm, mhm. Na'am.
Amma ba ya zamanto ba ana iddi'ayin imani kuma ya haɗu da miyagun ayyuka.
Ya subhana.
Shi wannan baya da wani abin nan, baya da wani kima. Kamar yanzu wanda suka ga abin da kuka ishara kan shi, su a'imma alaihimus salam su yi iltizami da bin Allah subhanahu wa ta'ala, su nisanci hanin shi a matsayin su masumai.
Mhm. Mhm.
Kuma kai ka zo ka yi iddi'ayin ka yi su gata kenan wurin Allah in haka ne.
Amma kuma shi biyansu sosan gaske.
To saboda haka bai yiwuwa hakikatan dole zai zamanto mutum ya zamanto ya yi ayyukan da suka dace da itikadin shi.
Mhm.
To nan suna tambayan Imam al-Kazim alaihi salam kan cewa hal tukhrij min kaba'ir suna hidda mutum daga imani?
Alaihi afdalus.
Sai ya ce qala na'am. Ce na'am. Ce suna fitar da mutum daga imani kenan, yana istidlali da wannan hadisi. Sai ya ce wa ma dunal kaba'ir, kai ba ma kaba'ir ba.
Ba ma kawai manyan zunubai ba.
Yawwa, hamma wanda suke ba kaba'ir ba. Mutum saga'ir kenan.
Mhm. Mhm.
Amma wani lokaci idan mutum kenan ya yi israr a kansu, ya nace a kansu, to zai zamanto kenan sun kai mustawan kaba'ir, su ma za su yi tasirin su na kawar da imani.
Na'am. Sosai. Mhm.
Sai yake kafa wannan dalili da wannan hadisin ke cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi la yazni zani wa huwa mu'min wa la yasriqu sariq wa huwa mu'min Hakan ba su haɗuwa da imani.
Allah. Na'am. Mhm. Wannan hadisin ya kafa abin.
Na'am. Don da kuma kan bayan da Imam Ali alayhi salam ya cikin hadisi na farko kan cewa in har ya zamanto ya itikadi, misali bayanin shi ya dan fayyace al'amuran kan cewa wani lokaci ne imanin shi zai ta yi kwata-kwata.
Alaihi afdalus salatu. Shi sosan gaske. Sannan da cewa wannan abin da yake aikatawa sosai.
A lokacin da ya itikadi kan cewa wannan abin da yake ya halatta. Amma in har bai yi wannan itikadin ba, to wani wurin imanin shi yana raguwa ne.
Na'am.
Nuƙsani ne yake samu.
Rauni ne yake yi.
Na'am, shi kuma ruhin imanin nan da zai ta yi ya dawo bayan tuba. To haka kenan shi wannan ruhi na imani dama shine abin da yake ingiza mutum ga ya aikata ayyuka na ƙwarai, kuma yake tsawatan shi da ya aikata miyagun ayyuka.
Wajen ɗa'ar Allah sosai. Na'am.
To amma idan mutum ya ƙi iltizami da nasihohin shi wannan ruhi, ya bi son ran shi ya aikata su, shi kuma sai ya tahiya shi.
Wannan ruhin. Na'am.
Ya tahiya shi amma ba ya tahi ba ne kwata-kwata.
Akwai lokacin da yake jira in mutum ya gyara sosai sai shi dawo.
Ma dama akwai yawwa sai ya zamanto kenan ya dawo.
Mhm, mhm.
To wannan kenan hakikatan yana nuna mana muhimmancin waɗannan buhusukan sosan gaske. Misali, bayan da za ka yi ka raba su da bahasin aƙida, kuma lokaci guda kuma suna tarkizi game da abin da ya shafi aikinka.
Sosan gaske. Na'am.
Kan cewa hakikatan aƙida duk yanda ta inganta to dole kuma ayyuka ya kamata su yi kyau.
Mhm. Sosai.
Amma bai yiwuwa kai iddi'a'in ingantaccen aƙida kuma ayyukanka ba su da wani alaƙa da wannan aƙida.
Aƙida mai kyau. Na'am. Hankali bai karɓa.
Ne ba ya karɓa.
Sosai sosai.
Ko da ku kana iddi'a'in cewa misali kamar wasu hadisai wanda wasu suka ruɗu da su, misali kan can dai kana da wilaya to je ka aikata abin da ka dama. Bai yiwuwa misali Imam ya gaya wannan magana saboda shi kan kanshi ba haka yake aikatawa.
Na'am. Shi kanshi ba haka yake yi ba.
Sannan kai ina koyinka da Imam
Sosai. Wanda ka karanci tarihin rayuwarsu za ka ga.
musamman yawwa ka gani musamman janibin fassara wasu ma'anan shi'anci da kuma ma'anan ɗan shi'a cikin bayanan wasu a'imma alaihimussalam, sun yi ishara kan cewa lalle janibin aiki suke tarkizi a kan shi.
Alaihimussalam. Na'am.
Misali baya daga cikin shi'anmu wanda baya sallan dare.
Mhm.
Baya daga cikin shi'anmu wanda yake baya muhasaban kanshi da bannan cikin dare misali.
Wanda yake sako-sako. Mhm. Na'am.
Ko baya muhasaban kanshi game da abin da yake aikatawa da rana da dare.
Mhm.
Baya cikin shi'anmu. Ko baya daga cikin shi'anmu wanda yake sako-sako da sallah misali.
Da sallah sosai.
Suna nan da yawa kan da sun irtibatin wane ne ɗan shi'a da aiki.
Na'am. Kusan kun ga duk wannan ruwayoyin da kuka ambata aiki fa suke magana ne.
Na'am. Aiki suke magana a kan shi.
Sallan dare, mutum ya yi muraƙaban kanshi, kulawa da wajibai.
Shi ne. Yawwa ka gani? Aha. Da janibin amana, gaskiyan magana duk sun ishara kan wannan.
Sosai. Na'am.
Wanda ya nuna kenan kan mutum ya ta ya ɓace kawai janibin ta'arifat kan cewa kai kana ka yi imani da wilayan Ahlul Bait ka
Mhm. Ana magana ni mabiyan Ahlul Bait ne.
yawwa. Amma aka zo janibin aiki a same ka nan wurin sifir, nan wurin akwai matsala.
Kuma sai a samu mutum sifir, kaga haɗari ne. Gashi ya nassaba kan shi ga a'imma ga kuma mummuna aiki.
Saboda yawwa, na'am. Saboda su dai waɗannan a'imman da suka yi bayanin meye ma'anan shi'anci, su ne kuma suka yi bayanin cewa ɗan shi'a ga yanda ya kamata ya kasance.
Mhm. Mhm.
Saboda haka dole za ka haɗa tsakanin waɗannan saboda ka haƙƙaƙa sunanka na cewa kai haƙiƙanin mabiyi ne na a'imma na Ahlul Bait alaihimussalam.
Na'am. Mabiyi sosai. Alaihimussalam.
To wannan kenan za mu iya ganin janibin abin da ya shahi waɗannan hadisai kuma ko janibin abin da ya shahi bahasosi daban-daban a ɓangaren makaranta ta Ahlus Sunna su ma sun ishara kan ire-iren waɗannan abubuwan.
Mhm, mhm. Na'am.
Kuma hakikatan kana iya samun ma bayanai na a'imma alaihimussalam wanda suke ishara kan shi. Kamar abin da ya zo a cikin wani littafi ɓangaren makaranta na Ahlus Sunna ana kiran shi Tarhu Tathrib fi Sharh Taqrib na Abul Fadl Zainuddin Abdurrahim.
Ahli sunna, na'am. Na'am. Na'am.
Ana daga cikin malaman da suka yi wafati, ba Iraqi ne, al-Iraqi. Tun kenan shekara na 806.
A makaranta na Ahlus Sunna. Ya kawo bayanai daban-daban, akalla ya kawo ma'anonai guda, mutum zai muraja mujalladi na 7, shahi na 261.
Na'am.
Ya kawo wujuh daban-daban game da abin da ya shahi shin ma'anan wannan hadisai da kuma irin abin da malamai suka fahimta a kan shi.
Sosai.
Wasunsu kana fahimta kai tsaye sun yi muwafaka da hadisan da muka ambata wanda suka zo ɓangaren makaranta na Ahlus Sunna da makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am.
To na wurin za mu ishara ɓangaren abin da ya shahi abin nan janibi na biyu wanda ya ishara akan shi, ci athaniyatu qala an-Nawawi fi sharhi Muslim.
Na'am.
Da ke cewa shi an-Nawawi wanda ya sharhin Muslim a Minhaj kenan, ya kawo bayani cewa ikhtalafa al-ulama fi ma'anahu.
Na'am.
Ce malamai suna da saɓani ga me ma'anan wannan hadisin.
Na'am. Hadisin la Yazni.
cewa la yazni zani. Sai ke cewa fa sahih alladhi qalahu al-muhaqqiqun anna ma'anahu la yaf'alu hadhihi al-ma'asi wa huwa kamilul iman.
Na'am.
Kaga nan wurin shi ya fassara wannan hadisin kan cewa misali kamala ne, janibin kamala.
Kamala ne na imani.
Watan imani yana iya zamanto darajan shi 100%. To lokacin da yake aikata waɗannan sabon, to ba 100% ba imanin shi yake Zai sauko misali 70% ko 60 ko ya kai rabi misali.
To zai sauko. Sosai. Sosai.
Kenan wa huwa wa hadha min al-alfaz allati tutlaqu ala nafi shay. Ha gani, amma wa yuradu nafyu kamalihi wa mukhtarihi. Yace wannan yana daga cikin alfaz fahimtar da suka yi wannan hadisai.
Shi yanda su suka fahimci.
Muhaqqiqun a ɓangaren su kan cewa yana daga cikin alfaz wanda ake itlaqi akan kore abu. Amma hakikatan ba ana nufin a kore shi ba ne gaba ɗaya da itlaqin shi, yana nufin kenan ana kore kamal ɗin shi ne da kuma abin da yake zaɓaɓɓe daga cikin shi.
Ba an kore shi gaba ɗaya ba ne. Na'am.
Wai kama yuqal la ilma illa ma nafa'a misali.
Na'am.
Cewa ba ilimi sai abin da A wannan misali ba ana nufin ba ilimi ba ne kwata, akwai ilimin.
Sai abin da amfani.
Amma ilimi da ma'anan shi wanda yake kamil kuma wanda aka yi so.
Akwai wani Sosai.
Shine mai amfani.
Shi ne wanda ya amfanar. Sosai.
Shine mai amfani, shine abin da suke nufi. Haka ko a ce misali wala mala illa al-ibil.
Na'am.
Misali akwai dukiya kala kala ne, dukiya ba lallai ba ne zaman to raƙumi.
Sosai. Sai raƙumi.
Amma sa bayanin zaɓaɓɓen dukiya misali musamman a wannan lokacin na ɓangaren Larabawa zai zamanto kenan raƙumi.
Wannan shine
Ko kuma wala aisha illa aishul akhirah, ko babu wani rayuwa in ba rayuwa ba misali na lahira. Amma hakikatan amma abin da yake nufi tunda bai yiwuwa ka ce babu rayuwar duniya.
Akwai ta gaskiya.
Khilaful waqi ne, akwai rayuwar duniya.
Sosai.
Kuma Alkur'ani ma ca falanuhyiyannahu hayatan tayyiba a nan duniya.
Sosai.
Gane ko kuma man amila salihan min zakarin wa huwa mu'min.
Sosai. Na'am fa.
Kaga kenan akwai rayuwa ɗin, amma yana nufin wani irin rayuwa ne aka kore. Misali wanda yake ba zaɓaɓɓe ba, wanda yake kammalallen rayuwa wanda yake na hal abada kuma wanda aka hiso.
Na haƙiƙa shine Shine lahira.
Shine Wannan shine ma'anan abin da ake nufi kenan. Shi yana hadisi yana nufin ba a mahangan bayanin shi wannan Nawawi kan cewa kore kamala ne na imani.
Sosai. Ba wai kore imanin ne gabaki ɗaya ba.
Ba kore shi ba ne mutlaqan
Na'am.
Kaman lokaci yayi ne?
Yau suna Lokaci yayi insha Allah. Muna godiya sosai akan Masha Allahu, masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar.
Insha Allah.
Insha Allah kamar da aka saba za mu shiga hutu, wanda muka dawo za mu buɗe layi ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma a filin ku ne da za ku ba da gudunmuwa. Akar makalla, yanzu lokacin masu kallo ne insha Allah. To muna da wannan sako na farko daga wannan lamba, Kabiru, Kabir ɗan Khalid kenan, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Don Allah a saka mini wannan namba a group. To insha Allahu masu kula da wannan ɓangare, Malam Kabiru, za su duba. To insha Allahu sai kuma wannan saƙonmu na gaba Daga wannan namba, Bakir Sani kenan, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To Malam Bakir, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To sai kuma wannan sako yake cewa assalamu alaikum, Alwilaya TV, ku taimaka ku turo min wakan Abdurrahman. To insha Allahu mai wannan namban, wanda suke kula da shi wannan ɓangaren, insha Allah za su yi ƙoƙarin tura maka shi. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum, Malam Mustapha, sannun ku da ƙoƙari.
Barka malam, ya al'amura, ya haƙuri kuma?
Alhamdulillah, malam, a gaida da Sheikh Haruna Abdulsalam.
To malam yana ansa, malam yana tare da ku.
Ahlan wa sahlan.
Kuna magana da Salisu Abdul America, Abuja.
To Malam Salisu, bismillah.
Malam, muna miƙo dukkanin murna daga dukkanin al'umma, ta saƙon murna dukkanin al'umma musulmin duniya, musamman ya gidan Ahlul Baiti.
Na'am.
Da samun da zagayowar watan da aka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Da kuma ƙarshe kuma muna da ƴar ɗan ƙarin bayani a cikin karatun da malam ya yi. Game da abin da ya shafi malam, game da 'yan ita mabiya Ahlul Baiti, 'yan Shi'a zan ce masu ɗan yin abubuwa kamar irin da suke bari su yi abubuwan da ba shi da kamata bai cewa ai tunda su mabiya makarantar Ahlul Baiti ne, ai kamar ma'ana su kayan wuri da Fatima za ta biya musu. Shi ne muke son ƙarin bayani.
To insha Allah. Malam, kun fahimci tambayar shi?
Na'am, na'am.
Sosai.
Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Muna jin ka, muna jin ka, Malam Salis.
Na Alhaji, ba san ko tambayar ta fito ba.
Eh, ta fito insha Allah.
To da ƙarshe muna ce Allah ta'ala ba su Ibrahim Yakubu El-Zakzaky lafiya da mai ɗakin sa Malama Zinatu. Wa salamu alaikum, tashi lafiya.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha. Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. To ban san ba ko zuwa an ɗan jima haka sai mu ba da lokacin ƙarshe insha Allah. To insha Allah malam, shi mai wannan namban cewa yake da Allah a tura mishi karatun da aka yi na kafin wannan kenan. To insha Allah masu kula da wannan ɓangaren, in suka ga saƙon za su tura ma, amma dai kamar in an ƙare program sai ka sake turo saƙon saboda saƙon ya zamanto yana sama kenan insha Allah. To sai kuma saƙonmu daga wannan namban. To muna da wani bisa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam, Malam Mustapha, sannu da ƙoƙari.
Barka Alhaji Nura, barka da warhaka.
Malam Mustapha, ya kwana biyu, ya karatu?
Alhamdulillah Alhaji Nura, ya ibada?
To Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri. A gaishe mu da Hujjatul Islam.
Malam yana tare da ku.
Eh, Allah ya saka muku da alheri da wannan ilimi da kuke ba mu.
Alfarman Sayyida Zahra salamu.
Allah ya saka muku da gidan aljanna.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi.
Ina taya musulmin duniya murnar zagayowar wannan wata na haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Wa alihi wasallam. Allah ta'ala ya maimaita mana.
Allah ta'ala ya sa ku tashi lafiya, iya kunci iya wuya, Allah ka bar mu da Maulana Zakzaky, Allah ka ƙara mai lafiya, Allah ya cika mai gurinsa.
Ilahi bijahi Zahra salamu.
Allah ya cika mai gurinsa, Allah ya sa ku tashi lafiya.
Muna godiya Alhaji Nura Rigasa, Allah ya ba da lada. To sai sako daga Abdullahi Girgir Yobe kenan, ya ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, mai gabatarwa, a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslimin. To Malam Abdullahi Girgir Yobe, malam ya ji saƙon gaisuwanka kuma yana ansa. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Yauwa, muna jin ka malam. To ina jin kamar wayan shi ya katse. Muna godiya sosai. To insha Allahu sai wannan masu saƙon sauti, kaman to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka da dare.
Barka da warhaka malam, ya ƙoƙari?
Danganan malam ne daga Taraba, lafiya kalau, a gaida babban bako.
Insha Allah malam yana ansawa.
Muna mu happy Maulud. Duk da yanzu na muka dawo da'ira, na zo na tare shirin, ban san ma akan me aka yi shirin ba.
Allah ta'ala.
Ma fatan dai alheri, Allah ya sa.
Na'am.
Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana.
Alfarman Sayyida Zahra.
Gode.
Alfarman Sayyida Zahra.
Masha Allah.
Dangana malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya karfafi zumunci. Yawa su masu turo saƙonnin sauti, idan ya kasance tambaya ne ko wani abu da yake da alaƙa da shiri, to ina jin da za a sake rubuta a rubuta zai yi fi insha Allah. Muna godiya sosai, Allah ya ba da lada. To akramakallah, kafin mu je gaba, shi a tambayan da Malam Salisu ya yi ko kuma neman ƙarin haske na misali, za ku ga wani yana ganin cewa shi ɗan Shi'a ne, zai iya ya taɓa haƙƙin kowa, yana ganin cewa Sayyida Zahara za ta biya musu in kuma da magana da yarensu. Na'am.
Gaskiya za ka samu ire-iren waɗannan tunanin suna yawo a cikin kwakwalen wasu daga cikin wanda suke intisabi zuwa ga makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam.
Alaihimussalam, na'am.
Amma hakikatan babu wani dalili ko wani hujja wanda suka dogara da shi kan haka nan.
Akan haka nan sosai.
Kawai suna ganin kenan su wani fahimta ne suka yi ma kansu, ko in ce auham ne adda kwai cikin kwakwalansu wanda suke son ya zamanto Ahlul Bait sun kasance a yanda suke tsammani.
Na'am, wato su suka kaddara Ahlul Baiti kaza ne.
Na'am.
Na'am.
Mun san cewa akwai ceto, kuma mun yi bayanin ceto. Kuma mun ambace hadisai daban-daban game da abin da ya shafi hakikanin ceto. Don da mun san cewa ceton nan misali na manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma iyalan gidansa tsarkaka, kamar da ya zo cikin hadisan annabi kan cewa shafa'ati li ahlil kaba'ir min ummati, cewa ma'abuta kabira za a cece su. To wannan ceton, na'am, zai shiga cikin janibin abin da ya shahi kankara zunubai ko kuma biyan haƙoƙin mutane ko abin da ya kama da haka nan. To kaga, amma kuma lokaci guda muna da hadisai misali wanda suka nuna, musamman hadisin al-Imam Sadiq alaihi salam, inda yake cewa baya samun ceton mu mutumin da yake wulakantar da sallah, mutum da yake sako-sako da sallah.
Alaihi afdalus salatu.
To haka kenan bayan da za ka yi zamanto kana son wannan kenan, kana son ka samu ceto na Ahlul Bait alaihi salam, baka iltizami da addini.
Kenan ceton ma yana da wasu Wanda sai in sun cika sannan sosai.
Yana da sharuɗa. Yana da sharuɗa, na'am. Amma ka ce misali ka ci haƙƙin mutane da sunan cewa su Ahlul Bait alaihi salam za su biya.
Me yasa ka ci karkaci
To ka gani su sun ci haƙƙin mutane ne.
Kalla.
Hali Imam Zainul Abidin alaihi salam yana cewa ku ba da amana ga wanda ya ba ku amana, ko da ko misali wukan da aka yanka kan Imam Hussein alaihi salam da shi ne aka ba, yana cewa shi ko da wukan da aka yanka Imam Hussein alaihi salam aka ba shi amana ajiya, to da zai maida shi.
Kaga saboda iya kiyayewa.
Ka duba wannan mustawa Yawa na amana. To a ce misali kai kana intisabi, kana jingina kanka zuwa ga ire-iren waɗannan limamai na amma aikinka kana aikace haƙƙin mutane.
Amma aikinka ya sha bamban. Afuwan, ana ce mana muna da wani bisa layi. Afuwan malam. Assalamu wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka malam, muna lafiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawa na ji. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum Malam Muhammad Amin, barka da shigowa.
Ka gama lafiya. A Hafizi, muna muku fatan alheri. Ya maulidi?
Alhamdulillah, Allah ya maimaita mana.
Alfarman manzan Allah da Hafizi, muna roƙon Allah ta'ala ya samu a ceton manzan Allah da Ahlul Baiti.
Sallallahu alaihi wa alihi. Alaihim afdalus salatu wassalam.
Kuma Allah ta'ala ya samu mu tashi a ƙarƙashin tutan mai alfarma Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky a ranar kiyama.
Na'am.
Malam, ban samu dama na ga program ɗin nan ba wallahi, sai yanzu ne na zo.
Ni ban san kai tsaye me kuke tattaunawa a kai ba, amma dai in ban sauka a kai ba, ina ganin zan iya tambaya in dai ban sauka akan maudu'i ba.
Bismillah.
Muna so akaramakallahu malam ya taimaka mana bayani ne akan bambancin da yake cikin tauhidi, aƙida da imani.
Na'am. To kusan
Ban sani ba ko malam ya fahimci.
Bambancin aƙida,
Tauhidi, aƙida da imani.
Na'am. To kusan dai
Allah ta'ala ya sa ba mu sauka akan maudu'in da ake magana ba.
Abinda muka yi bahasi shine kaman tasirin zunubi akan imani.
Tasirin zunubi
akan imani, na'am.
Ok, to amma dai yanzu tambayan da muka yi ko yana kan hanya, ko malam zai iya mana.
To ba laifi, insha Allahu za mu duba in ya zamanto ya yi daidai da abin nan malam zai ansa.
To insha Allah malam, Allah ta'ala ya samu a ceton Sayyida Fatimatu Az-Zahra bintu Muhammad.
Salamullahi alaiha.
Mun gode, a tashi lafiya malam.
Godiya muke Malam Muhammad Amin, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allah akaramakallah kun ji tambayan shi Malam Muhammad Amin. Insha Allah. Yawwa, akaramakallah, sai kuma saƙon shi wannan ɗan uwan Muhammad Kasim kenan, shi ma dai saƙon shi na sauti ne. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka.
Yawwa, barka da dare.
Barka, bismillah malam, muna jinka.
An wuni lafiya?
Alhamdulillah.
Ya.
Yawwa, bismillah, muna jinka. To ina jin kamar malam inda kake sabis bai da kyau, za ka ɗan canza guri haka. Muna godiya sosai insha Allah. Akaramakallah, kuna ma wancan. To muna da kuma wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Wa alaikum salam. Allah gafarta malam.
Barka da warhaka malam, ya haƙuri?
Lafiya lau wallahi. Ya maulidi, an yi maulidi lafiya?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Muna ma kowa fatan alheri daga Kaduna.
To masha Allah malam, alkhairi ya kai ga mutanen Kaduna.
Shi kenan malam, sai safe.
Na'am.
To, daga Kaduna, Tudun Wada, Ali Labaran mai gyaran waya.
To masha Allah, Ali mai gyaran waya, muna godiya sosai.
To, sai safe.
To muna godiya, Allah ta'ala ya ba da lada Malam Ali. Allah ya saka da alkhairi. Yawwa, akaramakallah, shi wancan da ya yi tambayan farko, kuna ƙara abin nan, kuna mana bayani sai kira ya shigo muka abin nan na cewa misali su a'imma mu ga yadda su suka yi rayuwansu na amana da kuma kiyaye dokar Allah. Na'am.
Bai yiwuwa ya zamanto kenan mutum zai iya shiga haƙoƙin mutane.
Na'am.
Kuma ya iddi'ayin cewa misali shi mabiyinsu ne, har ma ya zamanto yana ganin cewa shi yana da gatan da zai iya, musamman irin wannan kana iya fahimta kamar da gangan ne.
Sosai.
Misali zai ci wannan haƙƙin su za su biya.
sanda ya san cewa Zalunci ne.
Ya san cewa zalunci ne.
Sosan gaske.
Babu abin nan cikin wannan al'amuran.
Na'am.
Kuma in za mu iya lura da hadisi suna da yawa, kamar wanda muka so ɗazu mun yi ishara akan wasu daga cikin su a'imma alaihimus salam suke jingina shi'anci da ayyuka. An ce wannan shi kuma shine ma'ana na haƙiƙa na shi'anci.
Sosai.
Wanda kake jin cewa ka yi imani da su kuma kana biyayyan su gare su, biyayyan ka gare su ne, bai zamanto kana koyi ayyukanka bai sa mana su.
Dole ya kamata a samu kamanceceniya wajen aiki.
Akwai wani hadisi wanda aka rawaito daga al-Imam al-Hasan al-Askari salamullahi alaihi, yana cewa qala rajulun li rasulillah sallallahu alaihi wa alihi.
Salli ala Muhammad.
Wani ya ce ma manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fulanun yanzuru ila harami jarihi.
Na'am.
Ce wani wane kenan yana kallon haramin makwabcin shi.
Na'am.
Watan kaman ko yana leƙen haramin makwabcin shi misali.
Na'am.
Wa in amkanahu muwaqa'atu haramin lam yari anhu.
Na'am.
Sannan ba kawai kallon da yake ba na haramin makwabcin shi, in ma hakan ya ba shi daman ya iya aikata haram, to ba zai sassauci ba kan haka.
Subhanallah.
Fagadiba Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. Yana jin wannan magana manzo ya hasala. Wa qal ituni bi, ya ce ku zo min da shi. Faqala rajulun akhar ya Rasulullah, sai wani ya ce innahu min shi'atikum, ai dan shi'an ku ne, mimman ya'taqidu muwalataka wa muwalata aliyin alaihi salam wa yatabarra'u min a'da'ikuma.
Na'am.
Yana daga cikin wanda suke itikadin jagorancin su, jagorancin shi gare ku ne da kuma Imam Ali alaihi salam, sannan kuma yana baranta daga Wato yana da ƙarshe yana da wilaya, yana da bara'a.
Ga maƙiyanku. Dan shi'a ne Da ta'abirin.
Da ta'abirin.
Na'am.
Haka ne. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi la taqul min shi'atina fa innahu kadhibun.
Na'am.
Yace kakkace yana daga cikin shi'a, wannan maganan ƙarya ne.
Na'am.
Sannan yake cewa me ya ce inna shi'atana man shayya'ana wa tabi'ana fi a'malina.
Allah Allah.
Yace kakkace wannan dan shi'a, wannan maganan ƙarya ne, ba zai zamanto cikin yan shi'a mu, saboda wanda shi'a mu su ne waɗanda suka biye mu a cikin ayyukanmu.
Na'am.
Daga janibin aiki kenan.
Sosai fa.
Dole, okay.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum.
Barka malam, muna lafiya.
Lafiya lau, ya himma?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ina murna da maulidin da aka yi na wannan shekara.
To Allah ta'ala ya
Sannan Allah ya maimaita mana, Allah ya kara mana soyayyar Ahlul Baiti
alaihim afdalus salatu wassalam.
sayyidina Rasulullah
sallallahu alaihi wa alihi.
Wasallam.
Na'am.
Allah ya kashe mu da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ahlul Baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Allah ya kara mana soyayyar Sayyidina Aliyu a Madinatul Ilmu, kamar yadda manzon Allah ke cewa ana Madinatul Ilmu wa Aliyun babuha.
Na'am.
To Allah ya samu a cikin wannan birnin ilimin da manzon Allah ya ce shine, kuma Sayyidina Aliyu shine kofin wannan birnin.
Na'am, ilahi amin.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya malam, Allah ta'ala ya ba da lada.
Amin amin, madalla. Sannan akwai tambaya, akwai neman haske da nake da Allah.
Bismillah malam.
Yawa, akwai ina so da Allah a min bayani akan mutanen da suke cewa san ma maulidi bai halatta ba.
Na'am.
Ko kuma bai ma wajaba ba.
Na'am.
A ni na fahimtar shine duk wanda ya ce maulidi bai wajaba ba ko bai halitta ba, kamar yana cewa soyayyar manzon Allah da ahal baitin manzon Allah kamar soyayyar sa ba su wajabta ba.
Na'am.
Dan kamar yadda a to a dai afwan malamin bayani akan haka. Allah ya kara malam lafiya.
Na'am.
Tare da Sheikh Hafizi, Allah ya taimake mu ya ba mu nasara ya samu cikin tutar Ahlul Bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bijahi Zahra salamullahi Muna godiya sosai malam, Allah ta'ala.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Muna godiya sosai insha Allah.
Mun gode, mun gode.
Yawwa, to insha Allah malam, da yake tambayan shi ba ta cikin bahasin mu, insha Allah za mu wakilta tambayan shi zuwa ga wanda. Na'am.
Na'am.
Yau afwan malam, kuna karanta mana wannan hadisi, manzo Allah ce ƙarya yake.
Eh, ƙarya bai yiwa ya zamanto shi'an mu alhali
Yan shi'a mu su ne waɗanda suka kwaikwaye mu da aikin su.
Shine.
Na'am.
Kaga kenan, misali Ahlul Bait alaihi wasallam ba su cin haƙoƙin mutane.
Kullum.
To ya za ka yi ka ci haƙƙin mutane ka ce wai su ran kiyama za su biya?
Sanda kuma mutum ya yi fa da gangan ne.
Da gangan.
Da gangan ne.
To wannan akwai matsala. Shi yasa kan mu ɓace cikin janibi. Kaga misali shi wanga yana da wilaya, yana da bara'a.
Sosai.
A aƙidance.
Sosai.
Amma sakamakon aikin da yake yi zai samu matsala.
sai ya zamto
Manzon Allah ya kora ma ƙaryan ma shi'ancin ma cewa kadhibun.
Na'am.
Ce la taqul innahum min shi'atina. Kaka ce haka nan gaba ɗaya ya kore masa wannan abin nan.
Saboda aikin shi ya ruguza abin da yake cewa.
Suna Shine. To shi yasa dole mutum ya yi ƙoƙarin ganin cewa imanin shi ya kiyaye shi ta hanyar bunƙasa shi da kuma kammala shi da kyawun ayyuka da kuma nisantar miyagun ayyuka. Wannan kada mu ɓace cikin bahasin aƙida, Ya zamanto janibin aiki Yawwa, janibin aiki ba mu damu ba, kuma suna tare suke.
Sosai, kawai ita ɗaya muke kallo.
Kuma suna iya su ba da matsala ma janibin aƙida, kamar da muke ganin shi cikin nususu da daman gaske. Sawa Alkur'ani ne ko kuma bayanan Ma'asuma alaihimussalam. Sai shi tambayan shi ɗaya daga cikin
Muhammad Amin, shi tambayan shi cewa tauhidi da kuma imani.
Aƙida da kuma imani.
Imani da yake suna ce mana kamar bai wuce minti 1 ko 2 ba haka.
Shi
Na'am.
Shi ne to shi misali bahasin aƙida kenan bahasi ne wanda yake da alaƙa da abin nan, abubuwan da mutum yake itikadi da su, yake kudurta su a zuciyan shi. Kamar daga cikin shi imani da kadaicin Allah subhanahu wataala, tauhidi kenan wanda yake magana, imani da adalcin Allah subhanahu wataala, imani da annabci na manzo sallallahu alaihi wa alihi, imani da imama, watan imamancin a'imma na Ahlul Bait alaihi wasalam, Da kuma imani da makoma.
Afdalus salatu.
Wannan kaga dukkan su ababe ne, usul ne wanda ake imani da su, kuma wannan shine ya zamanto ya haɗu ya zamanto aƙida.
Aƙida, na'am.
Wannan kina a taƙaice.
Na'am. Shi kuma imani dama kamar yadda kuke Sosai sosai.
Ga shine imani da waɗannan usul ɗin, watan kenan gaskatawa, tasdiq wanda yake ke at-tasdiqul qalbi, amma kuma ya zamanto kenan an gwama shi da aiki.
Da aiki.
Janibin da muka kan janibin ta'arifin imani.
Wanda shi Muka yi ta ma magana akan shi sosai.
Na'am. Duk da mun ce ba mu ba akan cewa ba makaranta na Ahlul Bait alaihi salam kan cewa shi aiki yana daga cikin samimikin imani wanda zai kai su wal billahi zamanto sun kahurta duk wanda ya aikata kabira, kamar da su Khawarija suka aikata. Mun sun ta akan cewa daga cikin kamalan Kammala imani da kuma daga cikin 'ya'yan itace ne na imani.
Na'am, yana kammala imani. Imani. To muna godiya sosai, karmakalla.
Insha Insha Allah.
Allah ta'ala ya ba da lada. Masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Musulmin a Sheikh Harun Abdulsalam ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.